Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da shan ruwa. In Allah ya yarda, a wannan bidiyo za mu yi bayani akan yadda ake yin nemo tokens wanda mai ba a san su a social media ba a cikin platform na Bax. Da farko, a gurguje, abin da za mu yi shine za mu zo cikin Chrome. Idan muka zo cikin Chrome, sai ka yi searching ɗin DEX Screener. Idan ka yi searching ɗin DEX Screener, idan ka yi searching ɗin DEX Screener, ga shi, sai ka zo. Bidiyoyin namu ne suna da yawa, shi yasa za mu bi a cikin tsari. Yau mu je DEX Screener, gobe GM, idan muka gama mu koma Binance Alpha, mu koma haka dai za mu yi ta yi mana. Sai ka zo nan da aka sa DEX Screener. Idan ka buɗe inda aka sa DEX Screener, to a nan gurin, a nan Bax yake, saboda shi Bax, abin da yasa nake so gu bidiyo a kan shi, shi ma guri ne na ƙirƙirar token, sannan gurin yana da fundamentals. To amma me, har yanzu volume bai hau kan shi ba, amma da zarar volume ya hau kansa mutane za su yi mamaki insha Allah. Mu dai abin da muke roƙon ku shine ku yi liking, ku yi subscribing, kuma ku yi sharing saboda wasu su amfana. Sai ka zo nan wajen da aka sa explore, sai ka danna Solana. Idan ka danna Solana, zai zamana an ɗebo maka tokens iya waɗanda suke kan Solana blockchain. To sai ka zo nan wajen da aka sa Bax, Bax, sai ka zo wajen da aka sa Bax, Bax platform, Bax, sai ka zo wajen da aka sa Bax. To yanzu gashi an riga da an buɗo da tokens da suke kan Bax platform. To yanzu abin da za ka fara yi shine sai ka zo sai wajen nan gurin, sai ka danna wajen new ɗin nan. Nan wajen da aka sa new shine za a ɗebo maka tokens da suke sababbi, wanda kuma me suke yin trending akan wannan platform, wanda kuma a wannan tokens ne a nan ne za ka samu wa'inda an ƙirƙire su amma me ba kuma wanda ya san an ƙirƙire su a social media, saboda mai hankalin influencer da hankalin mutane bai riga da ya kai kansu ba. Kuma a wannan tokens ɗin za ka iya gani su inda za ka nemo tokens ne wanda suke da fundamentals. Akwai matsalar network ne yau, shi yasa bidiyon ma yin bidiyon yake bani wahala. To yanzu abin da za ka fara kallo shine, na farko abin da za ka fara kallo, lokaci da aka ƙirƙiri tokens. Sai ka taho, abin da za ka yi, za ka ɗauki tokens wanda yake an ƙirƙire shi mintuna ne da ya wuce. Ka gane, mintuna da ya wuce aka ƙirƙire shi. Sannan za mu ba da misali da wannan. Za ka duba ka gani sun yi updating ɗin profile ɗinsu na DEX Screener, amma kuma duka bai fi minti 5, minti 6 da ƙirƙirarsu ba. Abin da ake fara dubawa kenan. Yanzu bara mu ɗauki wannan mu gwada misali da shi, ko kuma me wannan ma ba zai ba, saboda idan muka kalli, yawwa, to bara mu ɗauki a misali wannan automations, ko kuma mu ɗauki Vision ɗin nan mu gwada misali da shi. A ce yanzu nan za ka ɗauki tokens wanda yake a ce nan bai fi minti 5 ko minti 6 da ƙirƙirar shi ba. Sannan kuma me abin da ta yaya ake gane sun biya DEX Screener shine za ka ga sun ɗora musu handle na Telegram da kuma handle na Twitter. To wannan yana nufin sun biya DEX Screener. Sai kuma nan wajen volume, sai ka tabbatar volume ya riga da ya fi market cap. Bacin ka gama wannan, ko da a ce tokens ɗin nan bai fi 14K ba, 15K. Sai abu na biyu da za ka zo kai, sai ka tabbata buyers sun riga da sun fi sellers. Sai ka zo nan wajen chart. Abin da za ka yi, sai ka duba chart ɗin wannan tokens ɗin. In ka tsuke shi, ka ga yaya chart ɗinsa yake, ta yaya chart ɗin yake tafiya. Sai ka zo nan wajen transactions, sai ka duba ka ga da wani irin kuɗi ake hawa tokens ɗin, manyan kuɗi ne kamar wannan, kaga har dala 330 da wani abu. Sai ka duba nan wajen holders, ka ga how many percentage wannan liquidity wallet ce. Sai ka duba some wallet da suke ciki domin ka gano yaya suke riƙe da wannan tokens ɗin. To bacin duk ka gama wannan, sai ka ɗauki wannan ɗin ka tafi cikin Telegram. Idan ka zo cikin Telegram, sai ka buɗe Telegram ɗinka. Idan ka buɗe Telegram ɗinka, sai ka zo wajen Solscanner, sai ka yi pasting ɗin wannan address ɗin tokens ɗin, sai ka yi pasting ɗin shi. Bacin ka jira ta gama connecting ko ta yi updating, sai ka yi pasting ɗin shi, sai ka ɗan jira domin ka Abin da za ka yi a nan gurin shine, na farko abin da za ka fara yi masa, mataki na farko shine on-chain analysis za ka fara yi masa. Za ka shiga ta cikin Blockchain Explorer. Idan kuma bai bamu dama ba, bara mu dawo shiga ta nan gun tunda na ga tana connect. Sai ka taho nan gurin wajen cikin Blockchain Explorer. Sai ka taho cikin Blockchain Explorer, abin da ake fara dubawa, ana fara duba wannan wajen tokens, token extension. Idan ka duba wajen token extensions, abin da za ka duba a nan gurin shine za ka duba wa'innan bayanai masu muhimmanci guda biyar. Idan ka kamar wajen token extension ɗin an sa smart contract ɗin an ƙirƙire ta ne akan tsarin PALS, yana nufin wasu abubuwa guda biyar ko uku ko huɗu yana da su. Za a iya barin shi a je a minting ɗin wani, za a iya freezing ɗin wallet, za a iya metadata, a canja bayanai da shauransu. Bacin duk ka duba wannan abubuwan, sai ka zo can ƙasa, ba network ne sosai, sai ka duba wajen percentage na kowane holder da yake riƙe da shi. Idan ka duba a misali, kaga akwai wallets wanda suke suna riƙe da percentage mai yawa, sai ka yi musu on-chain analysis domin ka duba ka gano wallet ɗin nan yaya tsarin riƙe tokens ɗin yake, sannan me wane kalar tokens ne yake cikin wallet ɗin. Network issue ne wallahi. Sai ka duba ka ga wane kalar tokens ne yake cikin. Okay, gashi. Okay, yawwa, ka ga ya riga da ya buɗe. Na farko sai ka duba, ka ga idan ka duba sai ka ga bundles, sai ka ga snipers, sai ka ga percentage, ka ga dev ɗin 2% yake riƙe da shi kuma bai siyar ba. Sai ka zo nan gurin wajen holders, idan ka duba holders sai ka gani yaya holders ɗin suke riƙe da percentage ɗin, sannan da me wajen bara mu tafi cikin Blockchain Explorer ɗin. Sai ka duba kowace kalar wallet ka gani tun daga wallet ta farko har zuwa wallet ta 10 domin ka ga yaya tsarin riƙe tokens ɗin yake riƙe da shi. Yaya tokens ɗin suke riƙe da shi. Sai ka zo nan wajen social media handle ɗin su, sai ka duba web, ka duba, sai ka duba X ka gani kai me ake cewa akan wannan tokens ɗin. Bacin ka ga koke ka gani, to tun daga nan ka ga inda a ce a misali real analysis ɗin kake, ka fuskanci akwai matsala saboda me X handle ɗinsu baya yi. Bacin ka gama wannan, sai ka zo nan wajen fake holders ka ga how many wallet suke riƙe da wani percentage, top holders, ads, first 20 wallet, wallet nawa ne, sannan wani percentage suke riƙe da shi. Sai nan gurin bundles, sai nan dev. Bacin duk ka gama duba wannan abun, ka yi binciken, sai ka kwafi address ɗin domin ka gano wani irin narrative ne akan wannan. Sai ka ɗauki wannan bot ɗin mai suna Rick Bot. Idan kuma bai ba, bara mu shiga ɗaya profile ɗin nawa domin na nuna muku ya ce shi kuma me ake gano dalilin da ya sa aka ƙirƙiri tokens, ko kuma me a ce trending da yake kan tokens, ko kuma me narrative da yake kan tokens. Sai ka yi pasting haka. Idan ka yi pasting haka, sai ka jira zai yi maka generating ɗin report na narrative da yake kan wannan tokens ɗin. To bacin ka duba ka gama kallon narrative ko ka ga trend, ka ga dalili da ya sa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin, sai ka dawo. La akwai problems, akwai issue na network. Sai ka dawo, sai ka buɗe shi, sai ka duba wajen chart ɗinsa domin ka yi masa technical analysis. Wannan shine yacce ake gano tokens, inda ake bi domin a gano tokens wanda me kun gani. Kun ga wannan tokens ɗin an ƙirƙire shi ne, yana da kamar ace narrative ne na DeFi wanda ana amfani kamar da wasu application ne da ake ginawa akan blockchain, wanda mai sai a zo sai a ƙirƙiri duk tokens da sunansu. To wannan tokens ɗin shine fundamental ɗin da yake kansa. Kun gani, perpetual market like all sin air traffic traffic tracking positions, ana tracking liquidity.
Liquidations da walls da shauransu. Abin da ya sa aka ƙirƙiri kamar wannan ɗin kenan. Kun gane? To, bacin ka gama duba narrative sai trend, sai ka duba ka masa technical analysis, sannan kuma me ka duba wannan on-chain analysis sosai. Bidiyon wannan ne, network ne bai bamu mun ƙarasa ba. Shi kenan, ka riga da ka gama komai na duba wannan abun.